Musamman ma shugabancin majalisa ta 10 da ake sa rai nan da 'yan watanni za a kafa. Jam'iyyar APC mai mulki ta yi ƙarin haske game da taron da za ta gudanar tsakanin ɓangaren zababben shugaban ƙasa da kuma zababbun 'yan majalisun tarayya a babban birnin tarayya Abuja. A rahotanni dai sun bayyana cewa taron na da alaƙa da yunkurin raba mukamai a majalisar ƙasa ta 10 da za a kafa, a ƙoƙarin da jam'iyyar APC take na wato hana sake faruwa abin da ya faru a shekarar 2015. To sai dai mai magana da yawun jam'iyyar na ƙasa, Malam Bala Ibrahim, ya shaidawa wato shafin BBC cewa an kira wannan taron ne da zummar a yi tattaunawar 'yan cikin gida ba tare da an shigo da jam'iyyu na adawa ba.
A tutun da aka ce ɗan gida ake magana, ai to kaga wani abu ne wanda ya shafi 'yan gidan, amma abu ne wanda yake da alaƙa da abin da demokradiyya take tsammani mutane su ɗauka zai faru. Ko an kira na gida ko ba a kira na gida ba, ƙarshe dole ne a ƙyale magen ta fita daga cikin sanho,
Gaskiya ne.
cikin kwando. Wato dole ne a buɗe gaskiyar lamarin abin da ake ciki. Demokradiyya ba ta buƙatar kumbiya kumbiya.
Gaskiya ne.
Duk abin da za a yi, a yi sha buɗe. Kuma wannan taro ƙarfi suka samu. Abin da ya sana ce sun samu ƙarfi, a makon da ya gabata, tun lokacin da aka gabatar da wannan zaɓe na shugaban ƙasa wanda aka yi ranar 25 ga watan Fabrairu na wannan shekara.
25 ga watan Fabrairu.
Ka san Buhari bai yi magana ba, shugaban ƙasa. Sai makon da ya gabata shugaban ƙasa bara ya yi magana. Jaridun Najeriya suka ce daga ƙarshe shugaban ƙasa Ya magantu, a inda yake cewa ni a gwamnati na ba za a maimaita 12 ga watan Yuni ba, abin da ake kira June 12.
ya magantu.
Ina fahimci shugaban ƙasa yana nufin shi a gwamnatinsa ba za a yi abin da aka yi a gwamnatin shugaba Janar Ibrahim Badamasi ba lokacin da aka yi zaɓe tsakanin Abiola da marigayi Alhaji Bashir Usman Tofa. Kowa ya sani duk da aka ce June 12, 12 ga watan Yuni, abin da ake nufi lokaci ne wanda aka yi wani abu da ya bada mamaki a demokradiyyar Najeriya, aka soke zaɓe. Kowa ya yadda, duniya ta sani, zaɓen da aka yi tsakanin Alhaji Bashir Usman Tofa da Abiola zaɓe ne wanda shi Moshood Abiola ya lashe wannan.
Eh, ƙwarai ko, ya ta san ma cinyewa kuma ba a faɗa ba sai aka dakatar.
Cinyewa ba a faɗa ba, amma kuma alamomi
Sun nuna ya ta san ma.
Ya ta san mace. To kuma na biyu, shugaban ƙasa ya ce labudda kada ɗan adam ya shakka, ranar da za a rantsar da shi Asiwaju Bola Tinubu tana nan daren. Illa iyaka shugaban ƙasa bai yi magana akan batun kotu ba. Duk da dai ko bai yi ba, ai magana ce wadda take gaban kotu. Waɗansu daga cikin waɗanda suka gaba su samu nasara ba suka kai kotu. Kuma akwai wani abu da aka yi shi wanda in ya tabbata an aiwatar da shi akwai tsafta a cikin tafiyarsa. Batun shine maganar gyaran dokar zaɓe ta ƙasa wadda aka yi, wanda duk wani ƙorafi, duk wani ƙara a gaban tribunal daga nan har zuwa kotun koli ba zai shallake 29 ga watan Mayu.
Kwarai kuwa.
Ba wai ana nufin sai an samu shugaban ƙasa ko an samu gwamna sannan kuma a ce an kai ƙara, an tafi tribunal, an tafi appeal court, an tafi Supreme Court.
Shugaban ƙasa can yana ta aikinsa ma.
Can yana ta aikinsa.
Eh, a gaskiya.
Shi wannan karan tsari ne wanda ya bambanta da tsarurruka na baya.
Na baya.
Duk wani wanda zai zama yana da ƙorafi a matakin shugaban ƙasa, a matakin gwamna, a matakin sanata, a matakin ɗan majalisar wakilai ta tarayya,
Za a yi a gama kafin a yi rantsar.
Za a yi a gama. Kuma kaga idan ka duba, dokta, ai da tintini ma irin wannan tsarin zai kauce tunanin cewa a ya za ku rantsar da shugaban kasa wanda shine yake da cabinet, yana da ministoci, yana da jami'an tsaro.
Shi zai naɗa shugaban manya-manyan kowa masu alƙalai.
Shi zai naɗa kotuna. Duk wanda kake tunani. Sannan kuma a ce wai ya ɗare akan gadon mulki Kuma su ce ya sauka.
Su zo su ce su ce kuma ya sauka.
Ina ganin yana da wahala a dafa
Wannan haka.
Yana da wahala gaskiya.
kaza ne.
Wannan haka yake.
A jefar da ita gaskiya.
A jefar. Eh, ni dai ba zan iya jefarwa ba.
Ba zai
Ta sha roman.
Eh, gaskiya ne.
Ai daga ko kai Abubakar bana zai kana.
A ina
haka ne.
To saboda haka wannan abin duk da dai za su yi, ko da da cikin gida ne, ya tabbatar da abin ya yi kama da iso ko kuma wani gundarin abin da ya kama da demokradiyya.
baba, ni ma ba zan tsallake ba.
Ko da a cikin gida ne akwai demokradiyya cikin gida.
Gaskiya ne.
Saboda duk inda aka rasa internal democracy, demokradiyya cikin gida, to ita kanta jam'iyyar ba za ta iya zama lafiya ba. Sannan kuma na biyu, a duba tsarin yanayin yadda ake tafiyar da abin da ake kira proportional representation, tsarin da ake badawa wanda yake kula da shiyoyi guda shida na mulki da muke da su a ƙasar nan. Yadda ba za a zo a yi abin da za a ce ai an yi ba daidai ba. Saboda in ana so demokradiyya ta tafi, duk ɓangarorin nan guda shida, da wanda ya zaɓi Tinubu da wanda bai zaɓi Tinubu, duk yan Najeriya ne. Kuma kowa yana da haƙƙi. Dama ita demokradiyya.
Ko kuma zaɓi ne, freedom of choice, zaɓi ne na ɗan adam. Dan baka yi jam'iyyar Bola Tinubu ba wai zunubi ka aikata ba, dan ka zaɓi Atiku ba laifi kai ba, dan ka ƙi zaɓen Atiku ba laifi kai ba, dan ka zaɓi Peter Obi ba zunubi ka aikata ba, dan ka ƙi zaɓen Peter Obi ba laifi kai ba. Amma kawai abin da ake duba kullum, idan da 'yan siyasar mu za su riƙa kallon abin da ake kira national interest, buƙatar ƙasa, Muradin ƙasa, ba buƙatar dokta ba, ba buƙatar Abubakar ba, ba ta bashi ba, a'a, buƙatar ƙasa duk gabaki ɗayan mu.
Buƙatar ƙasa.
Ai a matsayin mu na 'yan ƙasa, ba wanda zai zo in aka ce kai ɗan ina ne, ka ce a'a, ni ɗan arewa maso yamma ne, ko ni ɗan arewa maso a, ni ɗan Najeriya ne.
Sai dai ka ce ni ɗan Najeriya Haka ne.
Duk inda ka je a duniya aka ce kai daga ina kake, dan wace ƙasa ne kai, ai ba za ka ce a ni daga yankin Niger Delta na fito ba, a ni ai daga yankin tsakiya, arewa ta tsakiya, a ni dan Najeriya ne.
Ƙwarai kuwa.
Gundarin uniform din mu guda ɗaya ce. To saboda haka duk abin da ya shafi al'amuran da suke da alaka da tabbatar da muradin ƙasa da kishin ƙasa, ka ce na ce ya raba kawunan mu ba abin da yake da ka'idar wanzar da alheri ba ne ga dimokuraɗiyya.
To mu je ga wato labari na gaba daga shafin jaridar The Nation. Bukatu dai sun fara bullowa baya ga gudunmuwar da wasu gwamnoni suka ga sun baiwa shi zababben shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda al'ummar ƙasa sun fara tarfa albarkacin bakin, sun ce tun kai a yi nisa dama dai da biyu wasu gwamnonin suka marawa shi zababben shugaban a wato ƙasa baya. To mu je ga wato jaridar The Nation daga jihar Kaduna, garin gwamna. Gwamna Nasir El Rufa'i ya yi kira ga zababben shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da ya goyi bayan Honorable Abbas Tajuddin ya zama shugaban majalisar wakilai. Jaridar The Nation ta ce gwamnan jihar ta Kaduna Nasir El Rufa'i yana goyon bayan ɗan majalisar daga wato a Zaria ya gaji Right Honorable Femi Gbajabiamila a majalisar tarayya. A ranar Lahadi gwamnan jihar Kaduna ya zanta da magoya bayan jam'iyyar APC a garin Zaria, inda ya nuna musu burinsa game da Honorable Tajuddin. Sai dai gwamna Nasir El Rufa'i ya bayyana wato jin daɗin sa biyo bayan ƙara wato zaɓarsa da al'ummar da yake wakilta suka yi domin ya ƙara ɗorawa a shekarar 2023, inda ya ce gudunmuwar da ya baiwa a wato zababben shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya cancanci ya nemi alfarma wajen ganin shi Honorable Tajuddin ya zama shugaban majalisa ta 10 a zauren majalisar wakilai ta ƙasa.
To, ai dama gobe ba ta da nisa. Tsakanin yau da gobe Sai dai in ba a sa rana ba.
Sai dai in ba a sa rana ba. Kwarai da gaske.
In ba ka manta ba, Malam Abubakar.
Na.
A nan mun yi shiri kafin zaɓe, lokacin da hadari ya taso, na ce gobara ta taho daga kogi.
Haka.
Kashe ta sai dai Allah. To, su Malam Nasiru El Rufa'i da shi da dukkan sauran gwamnoni tashi ce Duka suna da magana ta gaskiya, duk suna da shi, duk da cewa a siyasa ba laifi ba ne ba a ba mutum ladan ga ba ne ai, amma wannan shine matsalar demokaradiyya a Afirka, kallon personal abu.
Dama a ce tashi ce ta fara fitowa, duka suna da bukatu. Buƙatar. Bukatun ka kenan na karan kai.
Mutum ya kalli bukatunsa ko bukatun wani nasa shine matsala. Kullum ba shi yana faɗa, kuma gaskiya ma tana faɗa, kullum abin da ya kamata shugabanninmu su sa a gaba shine Najeriya, ƙasata, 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 ƙasata. A duk lokacin da kaga an ce ina son wane ya zama shugaba ko ina son wane ya zama kaza, to akwai wani abu in return, akwai wani abu da kai zai dawo ya amfane ka. To wannan shine matsalar. Babban abin da muka sa a gaba, muke fata, abin da muke fata shine a sa Najeriya a gaba. Najeriya, Najeriya, Najeriya. Kamar yadda ba gama magana da zuba ka ce a ni dan Kano ne ba, ni dan Niger Delta ne, ni dan Bayarabe ne.
Kaga shi ma Nasiru so yake a gida kenan.
Yaransa ne. To mu je ma a haka din, mu je a haka din. Dama gaskiyar lamari mu mun san akwai saura ma za su zo. Ya faɗa a hira da yi, na taɓa karanta wata hira da yi wata 2 baya, shi Mal Nasiru El Rufai ya ce shi baya buƙatar komai a wannan gwamnatin. Haka ya faɗa ba shi. Ya ce bana buƙatar komai idan Asiwaju ya ci, har ma ya ce na ma faɗawa Asiwaju ɗin cewa ni kasuwanci zan yi, zan koma gida, in koma gefe, na yi minista shekara 20.
Da suka wuce. To yanzu kuma me zan zo in yi minista? Gashi na yi gwamna, zan cika shekara 60, na gaji, yanzu zuwa zan yi in kwanta a gida, ina da sauran yara na da basu gama karatu ba. Yayi dogon bayani, yayi ya sa barkwanci a ciki, aka yi ta dariya. To gashi yanzu buƙatar bata alkawarin nasu bai ci Talata da Laraba ba, tunda zuka zancen wata ɗaya zuwa yanzu an fara miƙa, kuma mun san duka sauran gwamnonin ma suna da shi. Akwai gwamnan da ana cewa Asiwaju ya ci zaɓe, ya tashi ya yi irin na 'yan bal, ya tashi ya yi tsalle ya daki iska a nan arewa. Saboda me? Saboda watakila muna jira mu gani Ko akwai abubuwan da za su biyo baya, kuma haka ne.
Ruwa ta sha kenan.
Amma dai babban abin da ya dace shine ya kamata dukkan shugabanni da mu al'umma da kowa ya sa Najeriya. Najeriya nan ba ta da lafiya. Shi kansa Asiwaju nan, wallahi ni tausayin sa ma nake ji.
Saboda matsalar da zai fuskanta.
Ya ci bashi Ya ci bashi, mutane sun zuba masa adashi, kuma sun zubo za su ɗauka. Su talakawa sun zuba ido, can gefe ga 'yan adawa, nan ga iyayen gida, can ga yara, can ga kaza, can ga kaza. Yanzu na tabbata baka akwai mutumin a nan Kano ma, akwai dan majalisar da ya gaya wa masu dangwala masa, ya ce ku dangwala mun sau biyu, in ka dangwala sau ɗaya ka zaɓi dan majalisar tarayya, in ka kuma dangwala ka zaɓi right honorable abin nan speaker, ya ce ka zaɓi speaker. So abubuwa da yawa za su yi ta fitowa. Kuma akwai sanata ma a nan Kano shi ma da na samu na karanta a jarida, shi ma yayi meeting da wasu sanatoci, ya gana da sanatoci shi ma saboda tasa buƙata.
Ganawa.
So da haka koma dai menene, da Allah a sa Najeriya a gaba. Idan na ce buƙata ta zan sa kamar yadda bashi ya magana, ko buƙata ka ko buƙatar bashi, to gaskiyar lamari wannan Najeriya mun batta a gadon asibiti.
To ba shi kafin na jima an gaka akwai saƙonni da suke gaban na'ura, za mu karɓi su kai tsaye. Idan muka dawo, shirin na kanan jaridu masu sauraro zai dora daga inda ya tsaya. Ku dakace mu.